Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da warhaka. So wannan takaitaccen bidiyo ne yanda za ku yi claiming airdrop ɗinku na Super Fans da muka yi kwanakin baya, wanda a yanzu mun kammala season 1 airdrop. An riga da an distribute, an wasu sun yi claim, wasu kuma dai ba su yi claim ba sakamakon jiran gas fee ko kuma rashin gas fee. A yanzu ana season 2 airdrop. So zuwa yanzu dai ana participating. So it's better dai a yi participating airdrop na biyu, inda dai point ne, kuma idan har aka gama shi ma za a haɗa ma da wanda kai a baya, ko ba haka ba? So a ci gaba da fafatawa, a ci gaba da fafutuka. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. So abu na farko da za ku fara yi shine, dama da zaran kun shiga already, duk wani wanda ya san yayi, to da zaran kun shiga za ku ga wancan point ɗin an ɗauke shi, an yi converting ɗin shi zuwa airdrop da suka ba mu. Kun ga airdrop ɗin a airdrop allocation, gashi nan an bani guda 233. Wannan kenan. So sannan sun ce airdrop season 2 is here. Your point are reset per February 14. Wancan wanda ya yi resetting sun zai koma daga baya kenan. So kun ga task ɗin da muka yi, haka dai mutum zai ci gaba da tara point har zuwa lokacin da za a kammala season 2 airdrop. Tunda mun riga da mun gama na wancan season 1, kuma an riga da an yi distribution, wasu sun yi claiming, wasu kuma ba su yi ba. Ana jiran gas fee. So kuna shiga cikin website ɗin, sai ku danna kan link. Already dai ya kasance kuna da link ɗin. Ba dole sai link ɗin da kuka yi amfani da shi ba za ku yi amfani, za ku ba, ba wai dole sai wanda ya referring ɗinku za ku nemi link ɗin shi ba. A'a, abin da shine dama muhimmancin bibiyan kowane project. Misali, idan mutum yana participating airdrop ɗinsu ko yana mining, to muhimmancin bibiyan su ta Twitter kenan. Kun ga irin ga ranar ta zo. Misali, dole wata rana mutum zai iya rasa wayan shi, misali nake bayarwa, ko wani abu daban da haka. Kun ga mutum zai iya rasa link da yake da su da dama. Shi yasa kowane lokaci nake cewa mutane su buɗe, su samu permanent site dai ko group haka na Telegram, su buɗe group ɗin ya kasance duk wani abun da mutum ya yi rijistan shi ya ajiye shi a can, ya adana shi. Ko da ka rasa wayanka, ka sauya waya, to kana dawo da Telegram account ɗinka, kana sakawa ko kuna sakawa ko kina sakawa, komai naki zai sake dawo, za ku sake ganin su a ciki. Ba dole sai kun sha wahalan a'a, ina zan samo link kaza, ina zan samo link kaza ba. Kun ga amfanin abun kenan. Duk sanda mutum ya yi rijistan abu, ya adana shi a can tare da rubuta sunan, a'a, na yi airdrop kaza, na yi connecting da wallet kaza. A'a, idan MetaMask ne mutum ya rubuta MetaMask, idan Trust Wallet ne mutum ya rubuta Trust Wallet, saboda abubuwan suna da yawa kuma ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗaukan wasu abubuwan ba. Na yi amfani da wallet kaza, MetaMask ko Trust Wallet, da kuma a'a, account 1 ne ko account 2 ne, a'a, airdrop wallet ne ko kuma main wallet ne, duka dai mutum ya rubuta saboda tunawa nan gaba, saboda tunawa. So kun ga idan mutum bai da link ɗin, kawai ku je Twitter, ga nan Twitter handle ɗinsu, kun ga link na website ɗinsu, superfans.technology, ga shi nan. To za ku copy link ɗin kawai ku je ku shiga. Ko sannan kuma ga Discord channel ɗinsu, ku yi join Discord channel ɗinsu domin ƙara ganin muhimman abubuwa da suke update, suke kawo update a kai. An gane wannan? So leakage ne na baku. Sannan kuma ni already na riga da na copy link ɗin, na adana shi. Yanzu misali kun ga gashi nan, kun ga nan dai ga wannan group ɗina for myself. Kun ga dai ga link ɗin anan na ajiye shi. Da a ce bani da shi, kawai zan danna nan, kun ga sai in yi copy. To yanzu duk dai na nuna muku wannan saboda gaba. To abun da za mu yi a nan shine, da zaran kun shiga kun yi connecting da wallet ɗinku da kuka yi participate airdrop ɗin, sai za a nuna muku nan gefe, gashi na wajen claim funds, sai ku danna. Za a nuna muku airdrop allocation ɗinku, sai ku danna wajen. Da zaran kun danna kuma kun ga za su nuna muku claim your funds, sai ku danna wajen. So kuna dannawa sai ku ɗan jira. So ya kasance kuna da gas fee a wallet ɗin kuna Solana, at least ya kasance kuna da $1 a cikin wallet ɗin. So kun ga abun da za su ɗauka, 0.0028 Solana. Sannan ga network fee na Phantom Wallet, abun da Phantom Wallet za su caje ni. Sai ku dawo ƙasa ku yi confirming.
Sai ku yi confirming transaction ɗin. Yauwa, so sai ku ɗan jira. So kun ga yanzu transaction confirm, sai mu ɗan jira mu ga. Yauwa, to kun ga yana, sai mu jira kaɗan. Already dama sun gaya mana za su yi automatic stake, wato kun gani, you have claimed your funds, you have successful wane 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 ne, see your stake. Kun ga suna min congratulation. So zan danna wajen da yake ina da wannan, ina da I have gas fee. So na tura gas fee na $1. So kun gani gashi nan ba mun yi claiming ba. So kun ga website ɗin yanzu ya kawo mu cikin website ɗinsu ya buɗe. Duk lokacin da za ku shiga wajen, in kuka yi connecting da wallet ɗinku, kuna shiga zai nuna muku wajen da za ku, kun ga yanzu dai mun riga da mun yi claiming ba. To za mu iya dawowa wajen airdrop. Kun ga yanzu wajen za mu iya dawowa nan wajen airdrop. Yanzu ba mun yi claiming ba, shikenan mun yi claiming. To abun da za mu yi misali yanzu mu sake dawowa. Kun ga har suna da launchpad, ga airdrop, ga staking da dai sauransu. Sannan mutum zai iya siya ta nan ya sai token ɗin. Gaskiya yana da ɗan daraja kuma in sha Allah in dai ba wai irin lagalagan project ɗin nan ba ne, don project ɗin zai yi abun kirki, zai yi abun kirki. To kun ga wannan guda 200 da wani abun nan, nan gaba misali nan da shekara ɗaya, abun da suke sake mana gashi nan your funds worth, ga abun da suke sake min za ku ga yana counting a nan wajen. Kuma nakun za ku ga zai fara counting. Yanzu haka ga sun yi min automatic staking na shekara ɗaya, 365 days. To gashi nan yanzu staking ɗin ya fara counting. An gane? Gashi yanzu yana da 0.001. Ga nan wajen claiming. Idan ina so, idan ya taru misali bayan sati ɗaya ko kwana 5 haka, idan na zo na leƙa na ga ya taru, to zan danna nan wajen claiming. Amma claiming ɗin nan fa ba wai ba free ba ne, sai da gas fee. Yauwa. Duk lokacin da mutum zai claiming sai da gas fee. Duk lokacin da za ka claiming ko za ki claiming ko za ku claiming sai da gas fee. Da zaran kun danna claim za a nuna muku. Misali bari mu danna claim. Maybe su nuna min ma bani da enough gas fee, wai enough funds da zan yi claiming. Amma yauwa, to kun gani? Okay. To kun ga dai ba mu danna kan confirm. Dan so something went wrong. Kun ga bani da abun da zan claiming saboda bai fara taruwa ba tukunna. Amma da zai kai irin kwana 5 ko sati ɗaya haka, idan na zo nan zan ga abun da zai taru. Idan na ga wannan, idan na ga ya taru, to zan claim. Ina danna claiming za su caje ni Solana, a gas fee ɗin Solana. To aƙalla kun ga duk sanda mutum zai claiming za a caje shi. Yasa nake aƙalla da $1 zai ishi mutum. Amma ya danganta da yanayin tashin shi Super Fans ɗin token ɗin. Idan yana ƙara daraja sosai, misali ya je irin ko 0.5 USDT, an gane? To kun ga dole $1 ba zai wadaci mutum ya yi claiming ɗin ba. An gane? Nan gaba idan kafin shekara ɗaya ai zai iya yin daraja. Maybe ma ya fi $1 da wani abu. So kun ga kuma dole idan kuka zo yin claiming, gas fee ɗin $1 ba zai wadatar ba. Dole sai kun ƙara siyan gas fee. To wannan dai shine a taƙaice. So idan kun zo kun yi claiming ɗin kun sayi gas fee na Solana inda za ku saya, wasu sun yi claiming wasu kuma ba su yi ba. Sai ku dawo wajen airdrop, sai ku danna wajen airdrop. Da bayan kun yi staking ɗin, bayan kun danna claim, sai ku dawo wajen airdrop ku taɓa. So kun ga yanzu mun riga da mun gama. Kun ga yanzu ina so zan iya ci gaba da yin airdrop season 2. Idan kuma ba na so shi ke nan wancan ma ya wadatar. Amma ai amfanin mu ne ko amfanina ne, ci gaba na ne idan na ci gaba da yi so. Idan kuma ba na so zan iya haƙura. Da yawa ba su dawo second airdrop ɗin ba saboda automatic staking da suka yi na shekara ɗaya.
Ya sa wasu ransu ya ɓaci ba su dawo ba, wasu kuma sun ci gaba da yi. An gane? Yauwa. Duk wanda yake so ga shi nan ya ci gaba da yi. In aka tashi za a converting point ɗin a haɗa masa da wancan. Amma in aka yi converting point ɗin, za a sake nuna muku a nan claiming, sai ku sake yin claiming aka kammala na season 2 ɗin ma. To za a haɗa muku da wancan, shi kenan. Daga nan kuma sai a jira bayan shekara ɗaya. Abin da nake nufi bayan shekara ɗaya, ba wai sai bayan shekara ɗaya cikakke kan mutum ya samu fans ɗinsa ba, a'a, fans token ɗinsa ba, a'a. Kowane rana za su nuna maka adadin abin da za su sakar maka ko adadin abin da za a sakar muku. So bayan sati ɗaya ko sati 2 haka mutum in ya shiga ya ga ya taru, sai a yi claiming. In mutum ya shiga ya ga ya taru, sai a yi claiming. An gane? Yauwa. Eh, it's better a yi hakan. Inda wasu suna yin haka. An gane? Sai ku dawo wajen staking ɗin nan. Yauwa, to kun ga ma yanzu ya sake, kun gani ba? Kun ga yanzu ya fara counting. Kun gani ba? Ɗazu yana nuna wa zero point wani abu. Kun ga yanzu gashi tun ma bai kai kwana 3 ko 5 ko sati ɗaya ba. Gashi kun ga yanzu yana counting. Kun ga nambobin? Kun gani? Kun ga yana tafiya? Yauwa to. Bari mu gwada claiming ɗin mu gani. Don da zarar mun danna claim zai tafi cikin wallet ɗinmu. Amma kamar yadda na gaya muku, dole sai da gas fee, ba free ba ne. Wannan dai shine bayani a taƙaice inda za ku yi claiming. So amma bana tunanin hakan saboda ba gas fee ɗin ba zai isa ba don bai kai. Kun gani ya ƙi barin mu. Gas fee ɗin ba zai isa ba, yayi is too low. So saboda 0.2 ne ko nawa ne? To maybe gashi nan dai 0.2 ne ya rage, kun ga ba zai isa ba. To gashi nan dai. Ko kuma bai taru da yawan da Superfans token ɗin bai taru yawan da za su bani dama in yi claiming ba. Shi yasa yake ta nuna min "Sorry, something went wrong." An gane? To wannan dai shine a taƙaice. Sai a dage a yi ƙoƙari. To ai batun gas fee in sha Allah zan yi bayani a group da duk waɗanda suke buƙata. Eh, aƙalla dai mutum ya samu na $1 ko ƙasa da haka. $1 ɗayan dai zai fi. So shine dai wannan.